Kaga yanzu idan aka ce kar a yi 'yan sandan jihohin nan, to wato kaga wato ba za a yi tsari ba kenan.
Su wa'innan jami'an tsaron gaba ɗaya, daga kan sojojin har 'yan sandan har 'yan banga har wa'inda suke ƙasan ƙasan, dukan aka haɗa su gaba ɗaya ba su kai kashi 2 a cikin kashin al'ummar da ke ƙasar Najeriya ba.
Mun san wasu daga cikin 'yan sanda sunansu ya ɓaci.
A sakamakon yadda matsalar rashin tsaro ya addabi da dama daga cikin jihohin arewacin Najeriya, lamarin da ya tsindima al'umma da dama cikin tashin hankali. Hakan ya sa wasu daga cikin al'umma da kuma ɓangaren wasu daga cikin jami'an gwamnati sun yi kira ga gwamnatin da ya kamata a ce an ƙirƙiri 'yan sandan jihohi domin daƙile wannan matsala na rashin tsaro. A cewar su, 'yan sanda sun yi ƙaranci a ƙasar mu Najeriya. Ga yadda muka zanta da wasu daga cikin al'umma mabambanta.
Sunana Musa Zubairu Usman, mazaunin garin Kaduna. Wato shi maganan wato kirkiro 'yan sandan jihohi na an daɗe ana ta magana a kai. Akwai lokacin da mu mun san cewa akwai masu hannu da shuni, akwai waɗanda suke cikin gwamnati wanda suka fito suka dinga ingiza mutane suna cewa kar a yi shi. Akwai ire-iren wanda muka fito muka ce a yi 'yan sandan jihohi nan domin su duk abin da za a yi shi kan doka da oda, aka fitar da tsari, to ina gaya maka bai da wani matsala. Amma idan ba abin tsari, to nan maganan take. Kaga yanzu idan aka ce kar a yi 'yan sandan jihohin nan, to wato kaga wato ba za a yi tsari ba kenan. Amma idan akwai tsari, babu wani wanda aka ba shugabancin 'yan sanda a jiha wanda zai je ya karya wannan doka din. A ko ina cikin duniya akan kawo 'yan sanda wanda suke kusa kusa da jama'a, wanda suka san wurare da ake abun nan ake yin ta'addanci, su je su maganin abun. To kaga wato kirkiro 'yan sandan jihohi da aka ci za a yi su, to ina tabbatar maka anan za a samu ci gaba. To amma ba ci gaban anan ake magana ba. Anan tsoron da mutane suke nuna shine waɗanda za su zamanto cewa sun kula da 'yan sandan nan tun daga albashinsu zuwa kayayyakin da za su sa da kayayyakin aiki, shin za a basu ko ba za a basu ba, zuwa horarwa, za a basu horarwa nan ko ba za a basu ba, zuwa kuma wa da'an mutanen, za a basu ko ba za a basu ba.
Sunana Zainab Muhammad Sani. Gaskiya a gani na babban mataki ne, ko kuma in ce hanya wanda aka ɗauko domin shawo kan matsalar rashin tsaro a ƙasa. Saboda idan ka duba cewa za ka yi analyzing cewa su wa'innan jami'an tsaron gaba ɗaya, daga kan sojojin har 'yan sandan har 'yan banga har wa'inda suke ƙasan ƙasan, dukan aka haɗa su gaba ɗaya ba su kai kashi 2 a cikin kashin al'ummar da ke ƙasar Najeriya ba. So idan aka ce za a kawo za a ƙirƙira 'yan sandan jihohi, to kaga za su taimaka sosai, saboda mai ɗaki shi sai inda yake maryoyo. In aka ɗiba 'yan sandan nan daga cikin al'umman, kaga za su taimaka sosai, saboda sun san al'umman su. Wala Allah ma kilan ɗaya daga cikin su ma ya san wani wanda yake wannan mummunar ɗabi'a, tsoro yake kai ya bayyana shi ma ta zo ta faɗa kan shi. Amma kaga yana ganin cewa tabbas ya san kan tsaro, ya san kuma yana cikin abun, zai iya taimakawa sosai domin a samu a daƙile wannan matsaloli, kuma tsaro zai tabbata a ko ina, zai wanzu a ko ina.
To, sunana Abubakar, wanda aka fi sani da Gambar Gasa. To, alhamdulillah, tsakanin da Allah aka ce za a ƙirƙiri 'yan sandan jihohi, to a nawa tunanin kamar gwamnoni kawai zai zama sun samu ma'aikata ne waɗanda za su riƙa musu aiki, musamman wajen yin zaɓe. Don in baka manta ba, idan ka lura a zaɓen da aka yi da ake yi, 'yan sandan da suke aiki yanzu 'yan sanda ne na federal government. To da yaya aka kare da su? Ballantana kuma a ce an samu su gwamnoni sun samu 'yan sanda nasu na musamman. Sannan kuma in aka zo, ya za a ce ai taurari ba ta taunu. Ni ban tsammanin a ce a ƙasashen Afirka nan akwai ƙasar da take da 'yan sandan tarayya da kuma na jiha ba. Duk da dai ita Najeriya gaskiya giwa ce a Afirka. Ai abu ɗaya ne gwamnatin tarayya za ta yi, shi ne ta ɗaya. Muna da matasa, akwai matasa da muke da su waɗanda sun gama makaranta, graduates ga su nan, wasu sun gama universities, wasu kuma sun gama nan polytechnics, duk ga secondary level nan duka. Za a iya ɗiban ma'aikata, a ɗebi 'yan sandan, ita federal government ta ɗebe su a sa su a cikin tsarin 'yan sanda. Wannan kaɗai shi kaɗai zai iya taimakawa. Kuma sannan ita gwamnatin tarayya ta dage da ba da haƙƙi da haƙoƙa na su jami'an tsaro.
Sunana Comrade Awal Tahir. Wannan hange da suka yi na ƙirƙiran 'yan sandan jihohi wani hange ne na tunanin cewa watakila za a iya samun mafita a sha'anin tsaro. To amma idan muka duba a zahirin gaskiya, sai mu ce wani ƙarin tsari, ƙirƙiran wata matsala ce da kuma za ta addabi arewan kanta. Duba da ganin cewa Mun san wasu daga cikin 'yan sanda sunansu ya ɓaci. Ana samun matsaloli wajen ayyukan 'yan sandan nan, duk da suna hannun gwamnatin tarayya ne. Akwai matsalar ƙarancin albashi, akwai matsalar cin hanci da rashawa da ya dabaibaye hukumar 'yan sanda da yake a daban ƙasa. To ta ina za su samu kuɗaɗen da za su iya riƙe wayannan 'yan sandan jihohi? So abu ne gaskiya da muke tunanin ba zai haifar da ɗa mai ido ba, gaskiya magana.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi
Garaɓasa, sauƙi, rababatan kar kyauta, alfarmar watan Ramadan.
In ko haka ne, zan so maza da mata su garzaya kamfanin Al'ummur Textile Limited don samun yaduka kala-kala. Akwai yadin Kansilo, President, Chairman, Giza da kuma Amtex.
Kashmir, Irish, Stock, Domino, Monza, Minister, William Max, Senator, ga Seven Stars, kai wani kayan sai kun zo da kanku. Dan Abba kuwa na 1300 a duk garin Kaduna. Al'umur Textile Limited ne kawai za ku iya samun sa a ƙasa da 800 a yadi ɗaya.
Sun tanadi ɗinkakkun kaya domin sauƙi ga abokanan hulɗarsu.
Domin gabatar da wannan garaɓasa, katafaren shago suka buɗe na Al'umur Textile Limited da ke namba 12 AHA Plaza da kawo ta gidan man Shema, Chawayar Tudun Wada, Kaduna, ko kuma a babban hedikwatar su da ke lamba 2 gidan yadi, kasuwar Bacci, Kaduna. Haka kuma akwai wani shagon nasu a lamba 12 AHA Plaza da ke Chawayar Tudun Wada, Kaduna. AHA Plaza 2 akwai shagon Al'umur Textile Limited da ke namba A18 da kuma A19 duk a Chawayar Tudun Wada, Kaduna, ko shago mai lamba B38 a AAM Neighborhood Center da ke lamba 2 Kashim Ibrahim Junction, Unguwar Kaduna, ko kuma ku garzaya shagunansu da ke lamba 009 da kuma 011 a jerin shagunan da ke Aminu Street, Sabon Gari, Tudun Wada, Kaduna.
Na tuno reshen su da ke namba 314 Imam Plaza da ke Chawai Road, Aminu Street, kasuwan Barci, Kaduna.
Wannan garaɓasa za a fara ta ne daga ranar 1 ga watan Maris zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Wannan dama ce ga 'yan sari da masu saya ɗaiɗai. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07026200402.
Ko a 08034445130.
Ko 07065354816. Al'umur Textile Limited, sauƙaƙawa al'umma shine abin alfaharinmu.